Dole mai girma minista, ba wai ba makawa, duk wanda zai ba shawara, girma ne da mutunci ne ya fi duk wani abu. Ko menene, ko kujerar minista zai ajiyewa, wajibi ne ya kai ƙarar Murtala Asada kotu da ya ce da shaidoji barkatai. Wai shaidu na farko, ɗan ta'adda. Yaya za ka ce kana malamin addini? Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalin, sannan ka ƙi biyayya ga magana Allah da manzo Allah, umarninsa, sannan ka ce wai ɗan ta'adda shi zai ba.
Masu kallo da sauraron tashar Sahel 24 TV, barkamu da haka. Muna tare da wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma na hannun damar tsohon gwamnan jihar Zamfara, kana ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. A wannan bako kun saba jin shi a wannan tasha ta Sahel 24 TV, sai dai ya ɗan yi kwana 2 ba ku ji shi ba. So yanzu mun ainihin ƙara lalubo shi domin ya ainihin tofa albarkacin bakin shi kan waɗansu abubuwa da suke faruwa a jihar Zamfara da ma ainihin ƙasa baki ɗaya, musamman a wannan jam'iyya tasu ta APC. Kai tsaye zan haɗa ku da shi domin ya gabatar da kanshi da kanshi. Muna maka barka da zuwa tashar Sahel 24 TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraron mu za su so su ji wane ne muke tare da shi a daidai wannan lokaci.
To, kamar da ka ambata, ni ba bako bane a wannan gidan TV. Amma kuma ga masu kallon, sunana Aliyu Alhazai Shinkafi, kuma shugaban ƙungiyar matasa na ganin cewa mai girma Ahmed Bola Tinubu da Solidarity cewa ya dawo 2027 na ƙasa gaba ɗaya.
Idan muka dubi wani hali da ake ciki yanzu, musamman tun da ka kawo magana minista da kuma magana wani Musa Kamarawa cikin bayananka, akwai wata ƙura da take tashi yanzu haka dangane da wasu zarge-zarge da shi Kamarawa ya yi wa shi kanshi ƙaramin minista ɗin, wanda har wasu suke ta kiraye-kiraye ga shi minista da ya yi murabus domin ya kare kansa daga zarge-zargen da ake yi. Kamar yaya kuka kalli wannan abun, ku da kuke tare da shi?
Kamin Matawalle ya yi sulhu, ko da ya zo ya isko wasu gwamnoni, musamman ya isko tsohon gwamnan Katsina Masari, ya isko Marafan Sokoto Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da Santo. Babu waɗanda ba su yi sulhu da 'yan ta'adda ba don ganin an kai ƙarshen matsalar tsaro. Nan ne da suka zo ana samu sauƙi, sai ga wato Buhari da a wannan lokacin shi ne kakan mahi munin ɗan ta'adda. Amma ina gaya maka, an yi yarjejeniya, an yi har cikin gama house aka kawo shi, amma aka yi yarjejeniyar shi ta zaman lahiya, kowa ya zauna lahiya, sai suka ƙi bin wannan umarnin a wancan lokacin nan na Marafan Sokoto, shi Abdulaziz Yari Abubakar. A wannan lokacin ne aka halaka shi da waɗansu, saboda abin ya ƙi ciyar cire masu da amana. To, kaga na farko, kamar yadda ce shugaban ƙasa ya tarar da ba abin da bai tarar ba na rashin tsaro. Amma ga shi shi in zai yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, tun da Allah ya haɗa shi da jajirtattu irin shi Matawalle, sai ga shi nan take da zarar an ce ga wani matsalar can, ana gaya mishi zai umarta Matawalle ya je zai tabbatar da abin da an samu sauƙi ne.
To amma
Kuma sai a yi nasara. So
Aliyu Alhafe, bisa zarge-zargen nan, wato zarge-zargen Eh, abin da nake son tambaya guda ɗaya ne, zarge-zargen nan da ake ka kawo waɗansu gwamnoni cewa sun yi sulhu a lokutan su domin dai duk a zauna lafiya, kuma yanzu ba su kan mulki.
da ina son in kai ka.
Sai ga shi kaɗai shi a Matawalle ne ake ta zargi akan sulhun da ya yi. Me yasa su sauran kamar ba a zazzarge su ba sai shi kaɗai?
Dukkan su babu wanda ya jajircewa, ba wanda ka shiga jeji da kai ne, da ni da kai, ka sani na sani, Allah shaida. Wannan abu is open, akwai bidiyoyi, akwai ko ni da ina da su, ina da hotuna.
Na shiga dajin?
Na shiga jeji. Matawalle in ƙarfe 1 dare an ka ce ga barayi can ko bandit za su tada gari, duk abin da ke cewa ka kama hanya. Mun shiga kai bai kwana 100 kan karagar mulki ba da aka yi wani kisa, kuma mutanen kisa bayan an kwashe wasu mutane a Lilo, ƙarƙashin Mada Ward.
Lilo.
Lilo. Sai da muka je jejin nan, wanda ana ganin bai zuwa, a gabana kwamishinan 'yan sanda da brigade commander suke nuna mai a koma daga nan. Sau suna ganin kamar wani abu zai faru. Mai girma minista ya ce a'a, ba zai koma ba, in za su zo a ce a zo a ce. Mu muka je Lilo, aka yi ta'aziyya, aka yi jawabi, sannan mun ta dawo. To kaga wato abin da ke sa ake wannan zarge-zargen, akwai waɗanda saboda ya yi kuma jajircewa, ya yi kowa a cikin wanda na ayyana maka, shi tsaye yake, ba bacci yake ba. Ko yaushe da an ce kyas harkar tsaro sai ya ce, kuma sai ya ɗauki mataki, kuma ba ruwa ne da magana cewa wai a'a, wagga gwamnatin tarayya adda sojan ɗan sanda, ba ruwa ne da wannan. In akwai inda ka taɓa jin ministan tsaro ya ce ba shi adda soja ba, ba shi adda 'yan sanda ba, in ka kawo mai hirat, ka san na san ka, ka san waye, kana da miliyan 1 inda ya yi complain ko ya ɗora da iyakar ministan tsaro a wancan lokacin, wanda a lokacin ministan tsaro kwara ɗaya ne tal tal, shi ne kaɗai, sai yanzu aka yi ministoci biyu. Sannan kar ka manta, minista na wakiltar jihohi 37, ba Zamfara ba kawai, ko ba shi adda haƙƙin Zamfara ba, sannan umarni ake ba shi. Don haka a nan to wanda ka je da wannan zarge-zarge, a yanzu misali bari mu baka labari ta ina zargi ya fito. Shine ta ɗan ta'adda. Kai ka sani babu wata shari'a, 99%, 100% namu duk musulmi ne mu a Zamfara. Ba yadda za a yi a musulunce, kai ko a constitution ma, ɗan ta'adda ba zai ba da shaidar da zai ƙaga ma wani cewa yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba. To shi da yake yi ana ɗaukar nauyi, ga bidiyoyi na yawo inda ya kwamfe. Dole dole mai girma minista, ba wai ba makawa, duk wanda zai ba shawara, girma ne da mutunci ne ya fi duk wani abu. Ko menene, ko kujerar minista zai ajiyewa, wajibi ne ya kai ƙarar Murtala Asada kotu da ya tsira da shaidoji barkatai. Wai shaidu na farko ɗan ta'adda, yaya za ka ce kana malamin addini? Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalin, sannan ka ƙi biyayya ga magana Allah da manzo Allah umarninsa, sannan ka ce wai ɗan ta'adda shi wanda zai ba da shaida kan mutum wanda ba a sa shaidar su. Na farko fasiki ne shi wannan Kamarawa din. Sannan na biyu ɗan ta'adda ne na ƙarshe, fajiri, ya an kashe kai, ya yi kisa, Ya hallaka dukiyar mutane, yana ɗauko bindigogi yana kawo ma bandit da abin da suke da hannu ne. Ina son ka sani a mutane wanda ya fail to understand, ko ga ma'auni ya yi Turji zama haɗari bala'o'i wanda bai kamata ma a ci wai yana mara ba yanzu, ko a yana ma iya har a ce ana ba da shi, ma'ana a ba a yi mai afuwa. Ba yanda za a yi mutumin da ya kashe rai ba adadi, mutumin da ya san hatta da informants ya san su, sun san shi, bai taba zuwa ya ce ga informer ba, bai taba zuwa ya ce ga inda ga banda canza su hari ba. Kuma duk abin da zai yi da sanin su, magana yake da su, tare suka tashi da Turji, kuma tare suke kurkushi ya faɗa.
A Aliyu Alhaji, akwai
To ya za a ɗauki kai kana malamin addini da suna addini wai haka ɗauki shaida? Kuma wallahi ina mai jaddada maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya ruwa ne sun haƙare ma ɗan kada. Ba su san duk ga videos nan ba su akwai record da inda kowa ya sa hannu ba. Su ɗauko inda Matawalle ya sa hannun ya ba wani ₦10 ba za su babu. Sannan shi Murtala Asadan ba wanda ya ban mamaki kaga yana zallo yanzu kwanan nan gaba ɗaya ya samu kamar taɓa hankali, saboda ya san bala'i ya ciwo shi. Shi yasa falyaqul khairan aw liyasmut. Babu inda addini na musulunci ya yadda da ka ayyana mutum ba shaida, kai ba alkali ba, kai ba jami'in tsaro ba, sannan ka ce kana da shaidu. Ku shaidun nan, Musa wannan Kamarawan shi an na farko, fajiri, fasiki, dan ta'adda, wai a ce shi an na number one.
A Aliyu
Wai tsabar rashin kunya da yake shi marasa kunya ne, wai sai ce wai ministan tsaro shi a shi. To in ba hauka ba da lalacewa da bashin basira, ka yi ma mutum sharri, ka sa an mai sharri da hannunka a ciki, ba ka da abin aibata sai ministan tsaro, Minista Matawalle, sannan ka ce wai shi da shaida.
Akwai shi Musa Kamarawa kamar har yanzu yana ta'addanci ne, bai tuba ba, ganin cewa a lokacin gwamnatin shi Matawalle har matsayi aka bashi na mai ba da shawara ko mataimaki na
To a wannan dalilin. Ba shawara akwai ba.
Mataimaki na
Wato mutane na da wani abu sai ka ce ba su je makaranta ba ko kuma sani. Mai ba da shawara daban, shine special advisor, wanda bambanci special advisor da commissioner.
Wani matsayi aka bashi?
An ba shi SSA.
Mataimaki na
SSA kuma sun kai 2,000 da wani abu a Zamfara.
To lokacin ya tuba ne da ayyukan?
Tuba ce ya yi, ka ji ni nan. Ai na farko a lokacin inspector da shi mai girma minista ya je gurin shugaban kasa, da shugaban kasa neme shi, shi ya je ya ce yana ba shi shawara harkar tsaron nan, ya nemi Inspector General of Police, shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya a wancan lokacin, ya neme shi domin zai taimaka mai a kai ƙarshen waɗannan matsalolin da ke faruwa a Zamfara da arewacin Najeriya. To bisa ga wannan umarnin, cikin shawarar da shi inspector ya ba da shawara, sannan da Buratai kai dai sun ba shi shawara, idan mutanen nan suka ce sun tuba, a karɓi makamansu na ɗai. Na biyu, ko a yi ƙoƙari a samun masu abun yi wanda ba zai sa su je su sake komawa ga irin wannan ɗabi'un ba. Na uku, 'yan sa kai da kai mai kan uwa da wabi, da wanda ya yi da wanda bai yi ba, in dai kai ba Fulatani ne, sai a bi ka halaka ka. Ko in ka yi magana, kai ka sani ga Lima Hassan Mada, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, yankan rago 'yan sa kai suka yi mai, wanda gwamnati ta ɗauka suka yi mai yankan rago, suka daddace shi.
Ba a taɓa yin malamin addini irin wannan kisan gilla ba a tarihi. Kowa ya san da wagga. Kuma limami ne sun ka ɗaukai suka kai mai yankan rago saboda ya yi wa'azi ran Friday cewa a ji tsoron Allah, a daina taɓa wanda ba daidai ba ne. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, laihin wani bai shafo wani. To shi illar da ya samu.
A Aliyu Alhazai, shi a Musa Kamarawa cikin wani murya da suka tattauna da wani wanda ya ce kanin mahaifin shi ne, wato Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, yana faɗin cewa shi ba zai jaye maganganun da yake ko zarge-zargen da yake ma Matawalle ba har sai idan an dawo mashi da kayan shi. Shin wa'annan kaya ne wa'annan?
Kayan shi, wato makaman an karɓa hannun shi.
A wani
Wani kaya gare shi da motar da ya je ya sawo.
Lokacin da ya tuba kenan ko kuma dai wani lokaci?
Da ya tuba ai sai da aka kama shi da wannan makaman da mota ta musamman ta yaƙi daga Libya ya sa a kawo mai ita. Suka yi ciniki har ya ba da miliyan 20. Ya sa a kawo mai mota kuma aka kawo. To wayannan makaman su ne yake cewa don yana dabba jahili dan ta'adda marasa kunya, wai har ya ga damar, har yana da chance na ya ce wai a maida a mai kan mai da kaya dai. To a maida mai da kaya nai kenan duk ɗan ta'addar da an Najeriya kakkaf, amma ƙyale ce ta yawo ya tarka gaba nai, babu haɗari ba kuskure wanda an ka yi, billahi lazi la ilaha illa irin bari shi har a ce an sako shi dan ta'adda. Ka sani mutane da yawa na cikin haɗari. Duk wanda yake wata ƙiyayya da shi ya saba kashe mutane, an saba kashe mutane tare shi, ya saba yin ishara a je a halaka mutum. To wannan mutum an sako shi yanzu, ka faɗa mai ɗauki ɗaiɗai zai bi ana yin mutane. To wannan ba ƙaramin kuskure. Don haka shi yasa wajibi ne rashin zuwa kotu, billahi lazi la ilaha illa ba taimako al'umma ba ne, kuma cutarwa ce. Na farko an zalunci shi mai girma minista, na biyu iyalinsa, na uku masoyansa na kusa da shi, na huɗu al'umman musulmi duk inda suke. An ɓata ma addini suna. Yanzu ga na Kanu can, gwamna ne, jirgi ya ɗauka ya tafi wuri ne prison, suka ci abinci tare. Ya yi kira ga ma'aikatan prison da ni don Allah su ba shi dama su bai mai su yi treating nashi, su ba shi VIP treatment. Baka ji jaridar kudu ko wa'yansu ba sun taso, shi ma zargi ne ba ake.
Duba da yanayin lokaci, da me za ka rufe cikin wannan tattaunawa da muka yi? Wani
Abin da zan rufewa a nan shine, wallahi duk abin da kaga yana faruwa a arewa, duk ci mutunci da kaga ana yi da mu ne, mu akan tsawon gaba, mu 'yan arewa ba, domin shi yasa mutanen kudu suke kiran mu malam. Su a gurin su in an ko kuma a ce mola, to in an ce haka ana nufin da kiki Bahaushe, Hausa, Fulani. An ɗauke mu don mu kaɗai ka ci mutuncin danginmu. Yau in ka shiga social media, kamun ka ga daga kudu wani ya ɗora hoton wani babba, ya ɗora yana cin mutunci ne, ko fasto ko sarkinsu ko wani shugabansu, kwaminti nasu, ba ka gani. Amma sai arewacin Najeriya za a ga an ɗauki babban mutum mai daraja ana cin mutunci ne. To hassada ce da baƙin ciki ke ma mutane yawa har ta kai su ga halaka. Ita da ma ita hassada mugun ciwo ne, ko bai warkewa, bai warkewa. Mai cuta hassada kawai sai dai a sallama shi. A nan da ƙarshe, ba abin da ya kamata shine ban yadda ba, ban yadda ba, ba lamunce ba. Ai cikin hirar shi da wannan bawan Allah nan, ina ja hankalin shi Suleiman Dr. Suleiman Shaibu Shinkafi, ina ja hankali ne. Matawalle dai ba bai ji ta baki ne ba, ya share, kada ya bari ma'ana kushin zuciya. Duk wanda ya saurari audio nan ya san ba intentionally ba ne, kuskure da kuma amana da wancan ya ci, Allah ba zai bashi ba.
Wato ba
In na halal ne, ba zai yi makanin mahaifinsa wannan abun ba. To ya yi ne shi kuma ba wai don ainihin shi da gaske zai taimaka ma duk wanda saurara, ba wai don ya ji, a'a, yana kwanta mai da hankali ne, yana damu ne da waya, ya nuna mai ai kada ya damu.
Za a
Mai gidan ma minista ma ya ce ya nemo shi. Wallahi minista bai ce ya nemo shi ba ɗaya. Wallahi minista ko ƙauna ganne bai yi a abada. Biyu, sai ya yi rikodin, ya ci amana ta ya yi rikodin, sannan inda illar take sai ya je aka yi. Saboda haka a nan don ina kira ga duk wanda a tare da mai girma minista, wannan ba magana ba ce ta a dinga cin mutuncin shi. A nan babu wani kiran da zai da yake mai girma minista ya hana ko kada duk mai so ne, duk mai ƙauna ta yi da gaske, to ya ƙyale wannan maganar ta wajen wato shi Dr. Suleiman Shinkafi, ya ƙyale wannan, a ƙyale wannan magana, ba ita muka yi ba. Yana cikin abin da za sake ɗauke hankalin mutane a fuskanci waɗanda munafukan Allah. Wanga da ya ce yana da hujja ta yi shurin masaki, yana da shaidu, akwai abin da ma bai tono ba. To don Allah ya zo a kai shi kotu ya tono abin. In ya wasa, kada Allah gama shi rahama.
To.
Don haka minista ba duk musu mai girma minista, wannan al'amari ba mai iya wanke minista sai Allah. Allah kuma shi ya yarda da ai kotu. Don haka gara a je kotu a kai ƙarshe. Allah su wanda ya kawo shaida, wallahi bai da ita.
To.
Ni na ce wallahi bai da.
Alhaji Aliyu Alhazai, duba da yanayin lokaci, sai dai mu takaita a nan zuwa wani lokaci, sai mu ainihin ci gaba da tattauna akan kuma waɗansu abubuwan idan lokaci ya ba mu. Muna godiya ƙwarai da gaske.